Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira a nan zaka duba hirarraki da mutane da suka shahara a ɓangarori da dama. Sunana Jamilu Bauchi, ɗan autan mahalba na garin Katsina, ni ne nake kawo muku a nan shirye-shirye da shahararrun mutane. In kuka lalube ni a Jamilun Kulu TV, a YouTube, a TikTok, a Facebook, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Don haka yau ga mu da ɗaya daga cikin madambatan mu wanda ke zanne a garin Katsina, wanda aka fi sani da Sakago. Insha Allah za mu ɗan tattauna da shi, za ku ji daga gare shi. Sakago, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Sakago.
Na ji daɗin saduwan da muka yi da kai a wannan rana.
Je ka ba To, Sakago, farko wane ne Sakago? Ka san ita dambe wani gadarta yake yi, wani kuma birge shi take yi, wani kuma abu take damar shiga dambe. Ya abin yake wurin Sakago?
Ni gaskiya dambe ba garanta na yi ba. Kawai burge ni take yi ga rayuwana. Kuma a garinmu ko da na tashi dai, mu dai garinmu gaskiya dambe ake yi sosai.
Wani gari ne?
Koko Besse, Besi.
Koko Besse.
Eh.
Koko Besse jiha ina ne?
Jihar Kebbi.
Jihar Kebbi.
Don gaba ɗaya yankin Kebbi babu garin da ya kai garinmu 'yan dambe dai gaskiya.
Koko Besse.
Eh, a can aka samu sarkin dambe na Kebbi.
Na Kebbi.
Na Kebbi.
To
Akwai sarkin dambe a garinmu.
Amma Sakago, kayan kai nisa.
Eh.
Kowa ya san birnin Kebbi da tauri, ko in ce da 'yan tauri. Aka yi Sakago ka kanka a cikin dambe baka zama ɗan tauri ba?
Wallahi akwai abokai na gaba ɗaya duka 'yan tauri ne. To gaskiya ni kaɗai na hito 'yan dambe ciki, sai ƙanin Shagon Auru wanda ake ce ma Autan Auru.
Shagon Auren Tunga?
Eh.
Shi ma ɗan tauri ne?
Ɗan dambe ne.
Ɗan dambe ne?
Da ƙanin shi.
Na'am.
Amma duk sauran dai abokanmu gaskiya duka tauri suke yi.
Akwai wanda aka sani da Baban Gida a Galgala, sarkin tauri. Ɗan yankin ku ne?
Eh, cikin birnin Kebbi yake.
Cikin birnin Kebbi.
Na san shi, na san Baban Gida a Galgala.
To kai me ya sanya baka hito cikin yaran Baban Gida a Galgala ba? Gashi kuma yayi hira da Alamin Sokoto yana cewa wai shi aka bashi dama zai kawo Bello Turji ga hannu. Kuma Sakago kawai kai sai ka hito ɗan dambe.
Haka ya faɗa. To gaskiya ni ma ina tauri. Amma dai gaskiya na haiba dambe ƙarfi sosai. Don har farautan kwana muna zuwa can dajin can na Gwajibo wajen Lagos.
Ok, kana zuwa farauta kenan bayan dambe?
Ina zuwa farauta, Ina zuwa farauta sosai.
Na'am.
Ina tauri.
To Sakago, kowa ya san dambe ɓangarori ne kusan guda uku. Akwai Jamus, akwai Kudu, kuma akwai Gurmaɗa. Ya aka tsinci kanka a cikin Gurmaɗa?
To gaskiya
Baka hito ɗan Jamus ba ko ɗan Kudu?
Gaskiya mu Gurmaɗa gaskiya mun yi kusa gare su ne, wato muna gadda su ne. Mu dai gaskiya asalin mu ba Fulani ne ba.
Fulani ne?
Eh, ba ba Fulani ba ne.
Ba Fulani Na gane.
Amma muna dai kusa ga su.
Na'am.
Su Bahagon Mai Takwasara, su Garkuwancin da su ne asalin Gurmaɗa.
Ok, su ne asalin Gurmaɗa.
Eh, amma Eh, Fulani ne su.
Su Fulani ne.
Amma mu muna kusa gare su, to yasa mu kuma gaskiya ba za mu iya gudun su ba mu je mu shiga Jamus ko mu je wani wuri, dole mu tsaya inda suke.
Wani Gaskiya ne. Sakago, ka san duk al'amari na duniya wanda mutum ke yi, za ka ga akwai nasara kuma akwai ƙalubale.
Eh.
Daga lokacin da aka fara dambe zuwa yanzu, wani irin nasarori aka samu a wannan sabga ta dambe?
To gaskiya ni tsakani ga Allah na ga nasara ga dambe sosai da sosai.
Ina misali?
Don saboda akwai wayanda suka shekara ma 10 yanzu suna dambe. Ni yanzu ga ni cikin shekara 3, yanzu shekara na 3 da fara dambe gaskiya.
Duk damben nan da kake
Duk damben nan da nake shekara na da girma na na fara dambe gaskiya ni. Amma kuma na iske waɗanda suka shekara 10 har na fi su ma ɗaukaka daga ciki. Ni na ga nasara ga dambe sosai. Kuma dama dai tun muna kiwo daji na riga na iya dambe, muna dambe.
Ka iya faɗa ne zaka ci. Wancan kar ai faɗa ne.
Na iya faɗa, eh, faɗa, muna faɗa daji. Ana haɗa mu faɗa da abokanmu, wannan ya buge wannan, mu ta dai dambe haka daji.
In kun ci kun ƙoshi kun sha madara.
Mun sha madara. To shine yanzu kuma kawai na ji damben kawai nike buƙata ga rayuwa na, sai na shiga dambe kawai.
To bayan nan Sakago, wani ƙalubale aka samu daga lokacin da aka fara dambe zuwa yanzu?
To ƙalubale gaskiya suna da yawa sosai.
Ina misali?
Suna da, to an sha
Misali ko ɗaya ko biyu haka.
An sha wahala gaskiya. Don saboda To, dangance kaman ƙalubale kaman na me?
Kamar misali a ce yau gashi Sakago yana dambe, ka fuskanci challenging kamar ko daga gida wajen iyaye ko daga abokanai ko wasu daga cikin abokan rayuwa, a ce kamar wane a ga yana dambe, tunda akwai maganganu suna yawo an ce Sakago mahardacin Qur'ani ne, kamar bidiyoyinka da suke yawace yawace, kuma kwatsam sai aka ganka cikin dambe. Wannan abin ya yamutsa hazo ƙwarai da gaske, mutane suna ta maganganu, wai ya aka yi mutum gashi ya san Qur'ani amma kuma yake dambe?
To gaskiya duk wanda ka ji yana wannan tunanin, to kaman bai san
kaddara ba,
kaddarori ko jarabawa daga Allah ba. Shi Allah ai ya ce mu fahimci yanayin rayuwa. Yau za ka cintan kanka yau a nan kamar yadda Annabi Yusuf ya taso. Ya cinci kanshi a nan rayuwa dai ai duk wanda dai Yawa, duk wanda dai adda ilimi dai zai san mene abinda Allah ya rubuto sai an yi, kawai sai an yi.
kala kala. Ƙarshe ya ce ij'alni ala kaza illa bi inni hafizun alim.
Yawa.
Wai shi ke nema a bashi, yana ganin zai iya kiyaye abin da aka bashi.
Duk abin da ai rubuce yake.
Gaskiya ne.
Ni kaina ina son in bar dambe, amma saboda lokaci bai ba.
Gaskiya ne.
Na yi su son in bar dambe, Buƙatar in bar dambe.
Buƙatar ka bar dambe. Gaskiya ne.
Saboda ni na san abin da ake ciki. Yawa, ni na san abin da nake ji ga rayuwa na, amma dai da yaddan Allah kuma zan bar dambe lokaci kalilan, ba da wani daɗewa ƙwarai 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 haka ba.
Sakago, idan aka bar dambe, allon za a koma a kama koko kiwon za a koma koko tauro za a koma?
Gaskiya allon nan za a kama.
Kana ganin dai allon nan akwai mahita ke?
Allon nan akwai mahita.
Sakago, a cikin 'yan dambe waɗanda kake dambe da su da kudu da gurma, da kudu da Jamus, wani ɗan dambe ne wanda in kai dambe da shi kake masifar samun kuɗi ko da kana shan wahala?
To gaskiya yar mage na daga cikin waɗanda in na yi dambe da shi ina samun kuɗi ko da zan sha wahala.
kake samun To amma kuma ɗaya da za su kago kayan kai nisa, kuma an ce wai kana tsoron dambe da 'yan mage, ya abin yake da tun daga nan ga masu kallo ya kamata ka warware.
Ka gane?
Shi yaron nan wai da ɗan dambe da shi bakwai aka yi.
Yawa, Dama ina son wannan mu yi wannan magana. Ce wanda ake yi ina tsoron yar mage. Ni yar mage ba tsoron shi nake yi ba.
To me kake tsoro?
Saboda abin da yasa zan gaya muku. Yan mage duk inda ya gani sai ya zo waje na mun gaisa da shi.
Haka ne.
Sai ya zo waje na. To ni ko ina da wani abu ɗaya ga rayuwata, duk wanda muke mu'amala da shi ina ganin mutunci na ta arziki. To gaskiya ko cewa aka yi mai dambe sai in nuna kamar ba zan yi ba, sai mutane su kama ganin a wa tsoron shi, kamar tsoron shi nake yi.
Kamar tsoro ne.
To yan mage tun hina yaron shi, ni ya za a yi ma in ji tsoron yar mage? Saboda na san shi ne tun hina yaro.
Gaskiya ne.
To ka ga wanda ka sani tun hina yaro, tun hina ɗan yaron shi na sani hina zuwa gidan dambe ma hina innan shi ma Ana korar shi ma, innan shi tana cewa ita ba ta son ɗanta na dambe.
Ana korar shi.
To ashe kuma na arzikin shi yake, ita bata sani ba.
Gaskiya.
Sai daga baya ta gano kuma sai ta ƙyale shi. To ni yar mage tun hina yaron shi, ka tambaye shi ka ji, ko kai ka je ka tambaye shi Kai hira da shi zai maka wannan labari.
Muka hira da shi.
Mun damben mu huɗu da shi lokacin Tambuwal, ya taɓa buge ni sau ɗaya. To abinda ma yasa ya buge ni, lokacin ina yaro bin shi nike da gudu sai ya ruga da gudu.
Yana ruga, eh.
To wajen bin da nike mai ina rugawa sai na faɗi. Amma na rinjaye, akwai rinjaya tsakaninmu da shi, na rinjaye shi saboda yaro ne ƙarami gare ni.
Kisa nawa ka taɓa yi wa 'yan mage kai?
Ban taɓa buge yan mage ba.
Ka amma yanzu Sakago ka ce da shi ake bi yana ruga, da shi kake bi yana Amma kuma da aka ana da makara sai ka daga tsoye ciki.
Yana ruga, eh.
An ce arna buga
Abin da yasa lokacin da muna dambe da shi, sai na koma gida na bar dambe, sai da na shekara ɗaya ban yi dambe.
Na gane.
Ban yi dambe ba.
Na
Ko da na ƙara fitowa sai na iske ya wuce, ya wuce lokacin da na sani, sai na ga sunan ya gaba Na ga ya goge, ni kuma lokacin na bari.
Sai ka ga ya goge.
To kaga abin da ya sama ya wuce, ya wuce, ya shiga gabana.
Bari.
Amma da san da muka taso ai yaro ne, ina yaro gare ni gaskiya, shi kan ya sani. Kuma in ka je kan mai wannan tambayan zai gaya maka haka.
Gaskiya ne.
To yasa ba zan ji tsoron shi ba, ai na nuna musu ni ba tsoron shi nake ba dan ban da muka yi na Talata.
Sun yarda.
To ai An yi dambe Talata, an yi dambe Talata.
Ok, an yi damben kenan. To ya ta ƙare?
Baƙar dambe aka yi, sun gani ai.
Ya ta ƙare? Ai ni ban gani ba.
Ni ma na cire shi da point. Turmi biyu muka yi aka ce a bar damben haka nan saboda sun ga alamun, sun ga alamun kawai ba nasara ga damben, faɗuwa zai yi.
Gani aka ba nasara? Sakago, ko dai wasu izubuka ka karanta ka hankali wurin nan.
To gaskiya tsakani ga Allah, kamun in yi wannan dambe a nan gida, sabon layi nake, sai da na yi ma Annabi salati kafa 100. Sannan ko da akwai wani kulli wanda aka yi akan damben, to na tabbatar da wannan kullin Na warware shi. Kamun in je in taka dambe da 'yan mage, sai da nan ma Annabi salati ƙafa 100. Allah ni shaida na.
Gaskiya ne.
To gaskiya ko da ina da yaƙinin ko da an yi wani kulli, wannan kullin zai warware da yadda Allah, saboda ni kawai Allah na samu gaba ga lamarin.
Kana da yaƙinin ko da
Ni ba su sun in za su dambe sai sun je wajen malamai, ni ne malamin kaina, ni ba sai na je wajen wani malami ba.
To kai da Kai da ke da abin da ya yi na kowa.
Ka ji inda na huta. Yawa, sannan ni ana dambe na yarda son kawai mutum ya aje kafa.
A ba guje guje.
A ba wani guje guje.
Mai rabon haɗuwa ya a haɗu.
Mai rabon Duk wani wayo, ni in na ce wayo zan nuna ga dambe, to bugu na ma ɗaya.
Kayan ka a same ka.
Kamun ma a same ni ma so ɗaya aiki. To saboda na san wani gurin wayo bai da wani amfani, yasa kawai nake aje kawa, sai a ga awaye ni ba wayo gare ni ba.
Masu kallo, Jamilu Bahaushe dan autan malama na garin Katsina, ni ne nake tare da ku a cikin wannan shiri inda muke tattauna da Sakago.
Ya aje kawa kawai a tsaya.
Sakago, abu na biyun ƙarshe. Akwai sadda ka buge wani yaro wai shi Dogon Yar Mage. Wa'annan yaran suka taso haya haya haya, su ba su yadda ba, wai sai ka ashi lafiya ka ce to kai daga yanzu manyan yan damben nan duka hutar da su, wa'annan yaran su ne abokan dambe ka. Amma kuma an ka kama ɗaya yana gudu kana bishi, yana gudu kana bishi, abin yake ne ka haƙura ka ƙyale su ko har su ne abokan dambe ka?
A sun zo sun bani hankuri, na ce kuma gaskiya.
Sun ji hanyar ba kyau kenan.
Eh, sun ji hannun ba kyau, hanyar ba mashiga yaro ba. Sun ce in yi hankuri, na ce kuma komai ya wuce. An ce duk abin da aka maka, aka baka hankuri, ka yi hankuri.
Gaskiya ne.
Eh, ai ni cewa na dama ni haka nake so ai. Ai na sun
Ka ƙara zama, ka ƙara samun abokan dambe.
Eh, sun hutar sai ni kuma.
Eh, gaskiya ne.
Na huta da wahala.
Wahala da manya.
Ga yara.
Dan me za ka sha
Yara sun ce suna yi, to misa zan sha wahala ga manya?
Gaskiya ne.
Ai ni na daɗi na ma ne, ni cewa ne ni haka nake so.
Gaskiya ne.
Ni na samu abokan dambe, yaran sai su zo mu riƙa dambe da su. To sun zo an ce An ce su zo su bani hankuri.
Sun ji ba daɗi. Eh, sun ka ƙyale.
sun bani hankuri kuma Na yi hankuri gaskiya, na ƙyale su.
Abu na
Kuma ko yaron wanda ya dambe da ni, rashin sani ya kai shi.
Gaskiya ne.
Din ya san ni waye, ba zai zo ma ya kama ni.
Allah ba zai yi ba. Faɗa abu na ƙarshe, akwai wani mai gidan Musibin Defense Officer Waya Muhammad. Gurmaɗa ne na kirki kuma gurmaɗa. Amma ya ce shi wai abin da zai hana shi kallon dambe abu biyu ne. Na farko ya Dogon Messi ya takura mai. Abu na biyu ya ce ka ga yaron na Alasan, ya ce dubu in ya kalli Alasan ran shi na mugun ɓaci. Yanzu a ƙarshe ina so shi wani alƙawari za ka yi ma Waye Muhammad, shin za ka saka mai abubuwan nan da aka yi mashi ko ba za ka saka mashi ba? Sannan kuma a ƙarshe ina so ka rihe mamu ko da aya 5 ce, amma fara bani wannan an sai shi Waye Muhammad civil defense officer ne, mai gidanmu ne. Shin wa'in abubuwan da yake da bakin cikin sa akwai radda ka tanada wanda za ka yi mashi bakin cikin, ko dai ka buge mashi Alasan ko ka buge mashi Dogon Messi?
A shi
Na san dai ka goge da Dogon Messi.
Shi Dogon Messi ai na buge shi, shi ba ban ko kawo cikin lissahi na. Alasan dai ne kawai yanzu nake son Allah shi haɗa mu da shi.
To yanzu ya kace ganin ta kai da Alasan, kake ganin ta?
Ba mu taɓa.
Alasan mai ƙarfi ne ga kuma gas.
Gaskiya ni Alasan sai dai abin da kawai Allah ya yi. Amma shi Dogon Messi bai kosan dambe da ni, so mun yi dambe da shi so biyu, na buge shi so ɗaya ɗaya ba kisa. Shi ba ni ko kawai cikin lissafi na, don ni ko gobe muka yi dambe da shi.
Kana ganin sa'a.
Ina ganin sa'a.
Amma Alasan ma?
Amma shi Alasan gaskiya Sai dai abin da Allah ya, saboda ƙarfi, akwai ƙarfi.
sai dai an buga. Akwai ƙarfi ko akwai gas ko?
Akwai gas kuma. Gaskiya Alasan akwai dambe.
To a ƙarshe, a cikin Ƙur'ani gaba ɗaya, ka san an ce kitabun azizun a ajaza kalka kullahu.
Gaskiya.
Shi littafi ne buwayayye kuma ya buwaye kowa. Tunda lokacin mu bai da yawa. Na san Waya Muhammad yana kallon mu. Ka yi mishi ko aya 5 ta cikin ko ina ka ga dama cikin Qur'ani, tunda dai gonar ku ce.
To haka.
Ko ina ka ga dama ka kama ko aya 5 kai shi kenan yin mutum
Haka ne. To yaya, bari mu taɓa inda annabawa suke, tarihin annabawa, don wajen ya fi daɗin dai abin gada jama'a kuma su ƙara fahimtar inda abubuwa suka samu.
To gani ga ka ga masu kallo, mu je zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية وهي 52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikri lil abidin. Wa Isma'ila wa Idrisa wa zal kifl kullun min as-sabirin kunsi wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Wa zannuni إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah sarki. Nan ne Annabi Yunusa da ya yi hushi ya je shiga cikin maliya, aka je ana mai tambayowa, jirgi yana tangal tangal zai noce cikin ruwa. Aka cewa ni adda laihi cikin, ana bincike, ya ce shine mai laihin, shi ya faɗi. Aka yi ƙuri'a ta kama shi, aka ƙara aka yi ta kama shi, aka ƙara aka yi ƙuri'a, har na uku ta kama shi. Kai kihi, sai Allah ya turo wata kihi ana ce mata Hutu. Sai ya ce mata ta je ta haɗe Annabi Yunusa, ya musu laihi saboda ya baro garin can ba da izinin su ba, saboda ya yi hushi ya ce a halakar da su, kuma an ƙi halakar da su, sun tuba ne kuma yasa Allah ya ƙyale su, ya watsar da hadari, ya je can aka yi ruwan gas dai da abubuwa dai, ba a halakar da su ba, saboda Allah ya ga zuciyarsu sun tuba tsakanin su ga Allah. To shine ya yi hushi. To shine kihin ta zo ta buɗe bakin ta aniyan ta haɗe mutanen gaba ɗaya ma da jirgin gaba ɗaya.
Da a huta.
Duk a huta. Sai dai Allah bai bata iko ba. Sai dai ya ce da shi halakar da mutane, bari hidirahi kaɗai cikin ruwan, in ma halaka ne shi kaɗai shi halaka. Sai je can gaba sai ya dira, sai ta bi can gaba sai ta haɗe shi. To shine da ya ji masiha ya kai mai, ya ji zahi, sai ya tuno da Allah. Ka san su annabawa manya ne, da sun yi laihi za su gane kuskuren su, sai su koma ma Allah, kuma Allah zai ansa musu. Yace Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Yace ta can saman tudu ta amayo shi. Sai ta je can saman tudu, lalabisa fi baɗanihi ila yawmi yub'ath.
To nan nake so in zo, nan ne ƙarshen izinin. Akwai lakari da kuke ba da, zaka ba mu koko rawa zaka yi mu?
Zan ba ku.
Ta garada.
Zan ba ku, bari in kai ƙarshe.
To na bari.
Sai ta je ta amayo shi, ko da ta amayo shi jikin ya koma kamar jariri, ko tashi bai iyawa. Sai Allah ya aiko da barewa cikin daji tana ba shi nono har ƙarfin shi ya dawo. To shine Allah ya ce da bai tuno da mu ba, ya koma gare mu ba, da an bar shi cikin cikin wannan kihin har yanzu, sai ranar tashin alkiyama za a hiddo shi. Ya ce to amma tun da ya tuno da mu, shikenan magana ta ƙare. Ya ce kuma ba Annabi Yunusa ba, har yanzu gaskiya tana nan gaskiyanta. Duk wani musulmi Allah ya ce duk ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'min. Ya ce duk mumini, duk wanda ya yarda da Allah har yanzu Gaskiya tana nan har yanzu ga har gobe ma, har jibi, har gata.
haka za mu tsira.
Allah ya ce gaskiya tana nan gaskiyanta, sai dai wanda ya kauce. Ya ce duk wanda ya shiga wani matsala, ba wai Annabi Yunus ba, har gobe in dai ka koma ma Allah, iyakan gaskiyanka, Allah ya ce zai tseratar da kai, zai maka mafita yanda yamma Annabi Yunusa mafita cikin cikin wannan kifin. Har gobe kuma gaskiya na nan gaskiya. Allah ya ce in dai kan ma Allah wani sabo ko ka shiga wani hali, ka koma ma Allah, Allah ya ce to zai hidda ka kamar yadda ya hidda Annabi Yunusa cikin cikin wannan kihin. Shine fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Wa Zakariya iz nadi rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya وأصلحنا له زوجا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. كركر والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. كنسي حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق.
Fa iza hi shakisatu nabsarul ladzina kafaru ya wailana kar kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Lahum fiha zafir wa hum fiha la yasma'un. Kurkur innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. La yahzunuhum al-faza'u lakbar wa tatalaqihum al-mala'ika hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Yawma nad'u as-sama'a kadai sijil lil kitabi kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin.
Yanzu Sakago, Ka ba mu lakanin lalabe su koko dai a kashe kyamara ni tsakanin da kai zaka bari.
Allahu al-azim. To
Dan na san kai ba ka da kuke ƙyale ta ba.
Lalabisa fi baɗanihi ila yau ba'asu.
ila yau
Sai fa na bazanahu. To Allah ya ce duk wanda bai da lahiya, ciwon ciki na damun shi, Allah ya ce to ya rubuta lalabisa fi baɗanihi ila yau mai ba'asu, ko da ƙafa bakwai ne ya sha, da yadda Allah zai samu sauƙin wannan ciwon ciki.
To muna godiya.
Tana maganin ciwon ciki gaskiya
Ka yi izini yanzu mu yi koko dai sai mun ba da sadaka? Ko ka yi izini mu yi?
A na izini a yi, kowa da kowa, na ba kowa kyauta.
Masu kallo, sunana Jamilu Baushe, dan autan mahalba na garin Katsina. In kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Na san dai kun ji daɗin kasancewa da Sakago, kuma mai buƙatar yi masa Sakago alheri ko wata tambaya ko wani abu da ya shafi abubuwan da ke bibiye da rayuwar shi zai iya tuntuɓa ta ta lambar waya da muke sanyawa. Insha Allah sai mun haɗa a karo na biyu. Sakago, kai ban kwana da masu kallo.
To.
Kai ban kwana da masu kallo, Sakago.
To masu kallo, ina muku fatan alkhairi. Ina gaida kowa da kowa, dukkan wani masoyi na ina gaishe shi.
Kuma yar mage, a ƙarshe ka babbugan masu ƙago ciki dan Allah.
Yar
mage idan baka tsaya ga huska kawai.
Yar mage ai
Ya daina bugan maka ciki, Sakago. Ni na san baka son bugun cikin.
Ni wannan damben ma da muka yi, Alhaji Mannar ya kai ƙara na wajen Alhaji Hayya Kashi Ankari. Ya ce kada in sake dambe da 'yan mage.
To saboda
Kuma Alhaji Hayya ya ce mini kada in sake, gaskiya ya ce.
Kuma ka bari?
Eh, kuma gaskiya na bari.
Eh, to saboda
To mutane ma dangance da na ce na bari kuma suna cewa ai tsoro Ni kuma ba ni so ana cewa tsoron ya nake ji.
Kai kuma baka so ana cewa tsoron nan Saboda dan tsurta ga haka kwaɗe.
Yawa yaro ne ko ƙarfi, in ma faɗa ne ma ba zai iya faɗa da ni ba. Faɗa ma a ce daji ne ba kowa. To ina iya kashe ma Allah ya To saboda kawai dambe wasa ce, idan an buge mutum ana saurarawa tsaya, to lahiya lau zai iya faɗa da ni, amma in faɗa ne ba alabu bai iya faɗa da ni.
Ai tana bayan lafiya zai ya. To shi Masu kallo, ku biyo mu a karo na biyu insha Allah dangane da za ta kasance tsakaninmu da Sakago.
Akwai rinjaya.
Mun gode.